الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلاته لتاج العالمين محمد من جاء بعوده السنن ومنهج القويم في طي السنن، وآله وصحبه الجوامع لعلم الحوامع اللوامع. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, inda Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana, sorry, wace rana? Yau Attanin 23 ga watan 5 ko shekara ta 2022, inda Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gabatar da wata muhadara wadda muka yi matake da gurɓacewar tarbiyya a cikin wannan masallaci da ake kira masallacin Balambala a cikin unguwar na ƙasar Bare-bari, wanda wannan muhadara mun shirya ta ni da babban abokina, mababban malami, wato Malam Sanusi Asadus Sunnah a More. So mun sata za a gabatar da ita ran Alhamis tare da sanarwa da komai. To kuma sai Allah madaukakin sarki bai kaddara aka yi tare Alhamis ba, kasancewa iskan da aka yi, to shi yasa aka ɗage muhadarar ta zawura Asabar. Asabar ma kuma sai aka samu matsala, so sai muka meshe ta ranar Monday cewa yau. Shi yasa kuma ga babu shiri babu komi. To an riga an shirya an ce za a yi, to kada mu ta kawo nan mu, sai muka ce kawai sai a gabatar da muhadarar wanda zai yi 'yan mintota kalilan, wanda nan kowa riga ya san ko nan shiya tata. So daga baya sai babban malami ya karɓa ya dora inda na tsaya ya ci gaba. Wanda yan uwa musulmi, dama alƙawala abin da ni magana zan magana akai ne shine gurɓacewar tarbiyya a wannan zamani namu. Wanda idan nace gurɓacewar tarbiyya, dama Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bi'ilm ko inna sam'a wal basar wal fu'ad zuwa ƙarshe kullu la kana anhu mas'ula. Kada ka yi magana da abin da baka da ilimi akai ne. So zan ɗibi wani yanki daga cikin gurɓacewar tarbiyya wanda yake damu al'umman musulmai na wannan zamani namu, ko kuma wannan shiya tamu, ko kuma wannan ɓangare namu, in tattauna wasu maganganu wanda suke da matuƙar muhimmanci, ɗan uwa musulmi. Wanda daga cikin abin da zan tattaunawa da shiya a cikin muhadara ta akwai abin da ake kira secular systems, ko kuma in ce secularism, wanda wannan abin ana kiransa da fassara da Hausa, wato malamai su yi shiru ga duk abin da suka gani ana aikatawa na ɓannace-ɓannace, kama bayan abin da ya gwamnati da cikin unguwa, cikin shiya, lungu da saƙo da gidaje. To ka kama bakinka, kada ka yi magana. Duk abin da bai sha maka ba na addini, in ba masallaci aka zo ba, kada ka ba da fatawa, kada ka yi magana. Abu na farko da zan magana akai ne a takaicin takaitawa. Abu na biyu kuma, kawar da kai akan maganar magabata, wanda dukkaninmu a yau mun kawar da kai akan maganar magabata, mun ce ba su iya ba, mun ce su Imam Malik ba su iya ba, su Imam Bukhari ba su iya ba, su Imam Abi Dawud, sahabbai ma mun ce ba su iya ba. Mun koma gehe muna koyon su physics, su chemistry, su economics, su biology, mun ce su sun ka iya. Su Anthony van Leeuwenhoek, su Michael Nostradamus da sauransu, mun ce su sun ka iya, wayancan ba su iya ba. Abu na gaba kuma, gudanuwar makarantunmu ba yadda Allah maɗaukakin sarki ya tsara ba. Muna gudanar da tsare-tsaren makarantunmu under curriculum namu na son ranmu da son duk abin da muka ga dama shi muke sawa. Abu na gaba kuma na huɗu, Yau aure ba yadda shari'a ta ce ba. Wannan babu shakka zan tattauna a kai ne, amma a taƙaice. Abu na gaba kuma, zamantakewar jama'a, kowa na cin gashin kansa kamar da muke a yau. Wanda ko nan muka auna cikin wannan unguwar tamu, za mu ga majoritin wasu suna cin gashin kansu. Babu haɗin kai, babu goyon baya, babu ruwan kowa da 'ya'yan wani, babu ruwan wani da 'ya'yan wani. Kowa abin da yake ci gashin kai ne. Kenan kun ga tarbiyya ta lalace. Kana ganin ɗan makwabcinka da yuƙa da kokara da adda suna faɗace-faɗace, babu ruwanka. Kada ka yi magana wai a ce ka zurfafa menene menene. Babu ko shakka wannan na daga cikin abin da ke son ya yi sanadiyar wacewar al'ummar musulmai, ko shakka babu. Abu na gaba kuma shine rashin alaƙa tsakanin mallamai da uwaye yara. Menene nake nufi a nan? Wanda malamai suna iya ƙoƙarin su wurin karantar da yara, uwaye babu ruwansu, ba su biyan kuɗin makaranta, ba su zuwa su ga malamansu ya ake ciki. An kai malami ga yaro da an kai mai, in yaro ya dawo gida ba a duba karatu ne, ba a komai, wata ya ake rikici da uba wurin biyan kuɗi. Ya jama'a, wannan ya zama daga cikin abin da ya roshe addinin musulunci, ko kuma yake kusa ga a rosa addinin musulunci, wanda kowa zai kama baki ne. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisai wa maguda ba. Zamani zai zo wanda kowa zai kama gabansa, ko kowa kansa ya sani. Wanda sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam mun yi ta karantawa a wannan bagire nawa a tafsirin Qur'ani, karatun sifatu salati ne, karatun su sabilu ahlul fala da sauran karatuttuka, ko mun tattauna matsalolin auren nan. So a takaicen takaitawa, ina so in ba da wata formula wadda take da matuƙar muhimmanci, wadda Yahudawa suke bi a kanta domin su samu su yi collapse, su roshe addinin musulunci ga baki ɗaya. Wace irin wannan formula ce? Wadda za a yi amfani da samari matasa waɗanda suke jin ƙarfi a rosa su. To da zarar an ka rosa su, babu ko shakka an rosa addinin musulunci. Da inda aka ce samarin cikin shiya sun zama 'yan shaye-shaye, sun zama 'yan ƙwallo, sun zama 'yan sare-sare da adduna da 'yan faɗace-faɗace, babu ko shakka jama'a, addinin musulunci zai samu matsala cikin wannan shiya. To shi ne yau muke gani a duk yaron da ya taso ba control inai, kwana ɗai, kwana biyu sai kaga ya buɗe baki ya ce ya fi ƙarfin babare, kwana biyu ka je ya fi ƙarfin mai anguwa, kwana uku sai ka ji an ce hukuma ma ya gagare ta, an kasa kama shi. To me ya ja mana wannan? Abin da ya ja mana wannan shine mu muka sai kaskanci da kuɗin mu, mu muka sai kaskanci wallahi da rayukanmu. Wanda matasa su ne ginshiki na rayuwa. Da zarar aka samu matsala matasa suka roshe, so addini zai kai. To daga cikin abin da suke so su fara biyowa, bari a fara biyo mana da harkoki na shaye-shaye, na ƙwayoyi, hankalinmu ya gushe, mu kama faɗa da junanmu, ba mu ganin girman junanmu. To daga wannan lokaci sai mu zamanto ba mu da haɗin kai, kowa ya wawace, ko sai mu zamanto muna aibanta kawo kanmu, ko ba haka ba? To wannan kuma ya samu asali ne daga ƙasar United States of America, wanda duk shirye-shiryen da aka yi ana sharan fage ne, kamar da maluma suke faɗi, na share ga'ibi yuntazar, ko ana share madujjal fili ne, ana bubbudawa domin ya yi sauri ya shigo. Wanda United States of America duk waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire na sharruka ita ce take yin su domin ta ga ta kawar da inda addinin musulunci yake da ƙarfi. Babban jigo, kuma in ce babban minahiki wanda ya halatta, Obasanjo, wanda mun san shigo, wanda yana daga cikin mutanen da suka yi tsayin daka wurin su ga an rosa addinin musulunci a Najeriya. Lokacin da yasa aka yi kashe Murtala, suka zo suka zazzauna da shi da ƙungiyoyi irin su na Human Rights, Amnesty International, ƙungiyoyi dai aka tattauna. Daga cikin aƙidun da America take basuwa, tana son a rage haihuwa. Ga mu kuma Allah ya ce fankihu ma qaba lakum minan nisa mathna wa thulat wa ruba zuwa ƙarshe. Sai kaga gida guda da ɗaya 30, ɗaya 20. So ya za a yi a ba haihuwa? Kun fahimci wannan? Sai suka bullo da wannan tsari wanda ƙasar Italy ta ce na amince na karɓa, ta karɓi wannan tsari. Ƙasar Germany ta ce ni ma same na wa ɗana.
Ta karɓi ƙwayoyin. Ƙasar Faransa, wanda asalin can tushen duk wani kahirci yake, suka ce ku kawo mana, suka karɓa. Babban ƙasa wadda muke kuri da ita, ita ce Ingila ko? Ingila ita ma ta ce same na wa ɗana, ga ma dukiya ta zan basuwa. Suka bata wannan magani ta dinga sha, aka daina haihuwa. Ana a haka suka ga rashin haihuwa na kawo musu matsala, domin tattalin arziki na ragewa. Sun ka ce wallahi wanga abu da Amerika ta kawo bala'i na. Nan take suka sheko ƙasar Italiya, tana ko shege ki haihuwa ko kai ki cikin shege ki haihu, za ta baki tallafi da kuɗaɗe da mi. Suka ce wallahi ba su yarda da wannan ba. Ƙasar Italiya ta jaye, ƙasar Germany ta jaye, ƙasar France ta jaye, ƙasar Ingila inda muke kuri ta jaye. To yanzu sai ran ƙasoshin Najeriya da Afirka da sauran ƙasashe su ne suke yanzu akan wannan, saboda mu kuma kwaɗai irin kwaɗan kuɗin da Allah maɗauki sarki ya samu na, wanda kowa idanu da ya buɗe yanzu, ƙan ƙaramin yaro ka azama ₦1000 yana baka canji. An samu na son duniya da kwaɗai, suka kama ɗaukar dala suna kawo mana, mu canja dala mu hau farado mu sha sanyi mu goma Abuja. Sai malamai suka rikice, suka koma malaman gwamnati, suka koma sai da su ake damawa, suna hawan maye-mayen motoci, suna jin daɗin rayukansu. Jama'a, sai aka samu matsala, addini ya fara roshewa. To da ya roshe, wace ƙasa ce ya fi roshewa? To zan ba ku tarihin ƙasa wadda ƙasar da ake kira ƙasar Turkiya, ƙasar Turkey ko? Wadda wannan ƙasar Allah maɗaukin sarki ya jarabe ta da zaratan mazaizai masu addinin musulunci, karatun Qur'ani su ne, jihadi su ne. Sai aka ce to ƙasar Turkey bari a fara da ita. Aka fara kai mata kuɗi, ana yi mata sponsorin na abubuwa, ana rikita matasa. Sai da matasa suka koma 'yan bana bakwai, suka lalace jama'a. Lokacin siyasa yayi, suka tara matasa suka ba su kuɗi, suka ce kada ku yarda ku zaɓan muna wanda ke da addinin musulunci. Ana nan sai wani bawan Allah da ake kira Abdullahi Gul. Abdullahi Gul malami ne, amma can ƙasarsu. Mu da za a kawo shi Najeriya nan ba za mu ce bai malami ba, domin Abdullahi Gul masu tarihi na bada tarihi ko salloli biyar bai cika, yana wasa da azumi. Kun fahimci wannan? Abdullahi Gul ya fito ce zai anshi musulunci, wai zai anshi shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta ƙasar Turkiya. Nan take aka ga cewa idan Abdullahi ya karɓi Turkiya zai sake juya matasa su sake dawowa a tafarki nami na addinin musulunci. Nan take aka ba su kuɗaɗe, suka zo saman titi suna kuwa, suna kiran wallahi ba za su zaɓe shi ba. Suka yi tsayin daka, wallahi Abdullahi Gul bai ci shugaban ƙasa ba. Kun ga kenan da wa aka bi? Ku ce min da matasa. Sai aka bi da matasa aka rusa ƙasar Turkey, ta zama abin da ta zama yau. Akwai karatu mai yawa a kanta wanda ba mu da isasshen lokaci. Kun ga kenan suka aza shugaba wanda aka kahiri. Nan take aka fara shan giya, ana kaskanci, ana yawo da miniskirt, ana duk tambaɗar da ake yi. Sai haga mace ka zo ka shiga tasi za ka da makaranta, ustazu da gefenka, da ka buɗe mota ka zauna sai ka ga mace kusa gare ka, sai ka ɗan matsa sai ta ƙarabo da ɗan guntun siket ɗinta, sai ka ce subhanallah. Sai ta kalle ka ta ce ma saboda mi baka ji abin da hadisin annabi ya ce ba, inna Allaha mina tayyib wa jamil, ai Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. So ni ma ai kyau ne, ga kana kallo na kyau. So dun Allah mutum ya ce maka wace aya zaka jawo? Ya ce ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kama hujja. Su sannu sannu ƙasar ta roshi, wanda ka ce ka ga yanzu ta fasikancin da aka yi a cikin ta. Bugu da ƙari ƙasar America ita ma da ta kawo wannan tashin hankalin na raguwar ƴaƴa da sauransu, sai an ka to an ka kullo da wata yaudara wadda ina son in na cimma wurin kalmar in jama matan da suke jina, wanda suke bibiya ta, da matan da a cikin gidaje, wanda na san wannan matsala ko yankin da akwai wani inda akwai irin matsalan matsaloli ba ma guda ba. Inda aka ce neman aure a ce wane ne, a ce ai malamin islamiyya na, a ce kai ya koma tahowa gidanka, ko a ce sana'a ya kai miya sana'a ce kaza, nawa ajari ne 100,000, da Allah miya ci miya bata. Wannan muna da su ko shakka babu. Ga mata nan sun cika mana gidaje lungu lungu da sako sako. Samari na son aure, ko na shi ya ga mutum nawa ni interview, ko na akwai guda suna son aure su, amma kuma an tsawaita abin, an ce sai an kawo akwati huɗu ko See I love sai an cika masallacin ga. Ya jama'a, ta yaya za a yi wanga fasikanci da bai yawa? Ta yaya za a yi da ɗiyanku ba su kama lallaba suna fita suna taron gayu cikin lungu da saƙo jama'a? Ta yaya za a yi 'yan matan yanzu ba su haɗa kai suna zuwa Shoprite, suna zuwa ina lungunoni cikin shiya ku ana ta'asa, ana tuddan mu mata ciki gane muna ganin cikin shiya? Saboda laifin uwaye ne ko shakka babu. Da uwaye za su gyara su bi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya zo auren yakka ka ɗoke mai siya ka ɗoke mai lehe, ya biya sadaki a ɗaura aure, ko ba haka ba? Wanda wannan muna da kissa mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Nana Khadija ta ganshi tace tana son sa, an tsaya wannan abin da zuwa ya faɗi, aka yi shawara me aka yi, aka ɗaura aure. Haka ma Ummu Sulaima lokacin da Abu Talha ya ganta yace yana son ta, ai ba kahiri ne Abu Talha, ya gane ta Ummu Sulaima yace yana son ta, nan take tace mai sai ya musulunta, yace ya yarda, ya karɓi musulunci, aka ɗaura musu aure. Sai ga su sai da suka haifi ɗiya 10 duk mahaddata Qur'ani. Bugu da ƙari kuma akwai Sa'id ibn Musayyib, shi ma akwai ɗalibinsa da ke zuwa karatu wurinsa da ake kira Kasir. S ya gani yace ya yaba, yace ya ɗaura musu aure. To ku kalli wannan. To mu a yau fa sai a fara lissa mi ke gare ka, sadaki kaza menene, kun ga gaba ɗaya an rosa mu, ko ba haka ba? Mutum ya kai shekara 50 bai aure ba, to yaushe zai yi ne? Ko Umaru yanzu ai ya kusa ta san 50. Duk ni ƙara karatu sai ya ce min da Allah mallan ina son mu zauna. To a ƙarshe America da sun ka ɗauko irin wannan tabi'a, jama'a ku bari ku ji abin da ya faru da su ba. Mace ba ta samu mijin za ta aure saboda an daina haihuwa, kuma sai an ka sa matan wani irin takunkumi. Wani takunkumi ne? Duk lokacin da mace ta te asibiti za a auna ta, in namiji ana auna shi naira 100, ita 200 za a auna ta. Haka yanzu haka zaman da ake cikin America, ku ce ku tambaya. Duk yanzu wayannan ruwan America in namiji na sayan su naira 100, in mace ta 200 za ta sai su. Wayannan tuwayi na je na so 200, mace 400 za a sai san mata su ba. Suka ce an gwada ma mata bane. An ka to an ka kira Medical Association ta America, an ka ce wai me ke sa haka wai? A ce asibiti ma mata suna shan wahala, magani sai an lunka musu. Wasu an da tabbai ta ce wallahi ita bata san dalili ba. Wannan kuma wannan haɗin kai ne ko shakka ba. Mata ku ji ni da kyau, abinda ake so a muku Najeriya kenan. Sannan ki ƙara jami'a ki ki samu aiki gaba ɗaya ga shekara albashin ki bai ta san dala 20,000 mace America ciki za ta biyan kuɗin haya, tax, kuɗin abinci, kuɗin magani. To ta yaya za ta yi aure? Sai ki tsufa, kina tsufa, baki da yaya, baki da kowa. Daga nan sai bai karnuka, daga nan sai ciwon HIV, daga nan sai mutuwa. To na rantse da Allah matan Najeriya ina ja muku kunne, ko kuma in ce mata yake mu na Sokoto. Bala'in da anna ana shirya muku mata sun akai a kashe ku gaba ɗaya, a daina auren ku. Akwai lokacin da mace ake ce ma Suez system, lokacin da kaga mace ya cancanci a ce ta yi aure, ko ba haka ba? So sun akai a kama ɗauke muku hankali har ku wuce wannan lokaci. Da kun wuce ba dai ta mu dai mu da su Umaru ba mu so sai san gaza. Za a dawo a ce su asarin sunna da mata su za su ƙara su yi biyu. Asarin sunna ya ce shi wallahi bai so shi ma wata ɗan budurwa ya gani. Ga kinan ke ba budurwa ba, kiya ba zaura ba. A kwana sai ki zama uwa. Shi kenan ki dawo cikin shiya ki tara ga ɗan yaro ki kulla can ki sayar dankali ki dawo ki aza kosai cikin shiya. Wallahi jama'a fila inda suke mana kenan. Wallahi Yahudawan gaba su son, Yahudawan gaba su ƙaunar mu, Yahudawan gaba su son mu ci gaba, amma mun zaƙe muriya sai mun yi hulɗa da su ba. Ku kalli wannan. Idan ka ce ka faɗi gaskiya, kana wa'azi kana faɗin gaskiya, sai a lallabo a su kwamitin masallaci, sai a ‘yan mata wasu ‘yan kuɗaɗe, sai a ce maliman yaron nan, yaron nan ku yi mai magana, sai dai ya kama masallacin ku matsala, kaza ya kai, kaza ya kai, sai ka ji kwana biyu kwamitin ya kuma baki, a dakatar da shi ya a ɗaukar mai mataki. Ku kalli wannan. Me ya ja muna?
Sai a ce ai masallaci wurin magana qabliya da ba'diya, ko shakka babu masallaci wurin karantar da addinin musulunci. Duk abin da kaga an yi ba daidai ba, jama'a, masallaci aka yi to a ɗauki lasifika a yi wa'azi a yi magana, ko ba haka ba? Muna da hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka soki Ali bin Abi Talib saboda wani abu, Annabi ya aza minbari yayi wa'azi. Annabi bai wa'azi ba. So ana cewa masallaci an keɓance shi ɗaya a tuwa karanta da qabliya da badiya. A'a, masallaci duk matsala in ta taso ta addini, ta gurɓacewar tarbiyya, ta wani abu da bai dace ba, a masallaci ake faɗinta, a yi wa'azi a faɗi. Dole zai tuwa daga baya kullu ya tuwa ce ya kamata a ɗo kaza a yi mi. Wayannan suna cikin mun riga mun san su, muzabzabi na bayna zalika la ilaha ula'i wala haula. Addinin musulunci straight forward yake, ba a kwanaye kwanaye. Duk abin da ya cancanci a faɗi zuwa ake yi a faɗi. To kun ji abin da ya rushe America. Yanzu America na nan mata cikin kaskanci, cikin wahala, sai ka ce wai a nuna su suna hutawa. Wallahi ba su hutawa. Gaba ɗaya albashin mace ga shekara dala 20,000 na, kuma cikin taka sayan magani, kuma maganin ta allunka mata. Ga sunan sun yi yawa mata, ko ina mata na suna ta zinar karnuka, suna kwasa cututtuka HIV. Kun ga ita ma America ta samu matsala, shine ta kaso ta lallan ta taimaka mana. To ku faɗa musu su fara taimaka ma kansu, su yi maganin wagga matsala. Mun karanta ta, mun santa, sun ɗaura cikin intanet mun gani. Idan suka yi maganin matsalar su, suka sa matansu sun albashi ya wuce dala 20,000, sai su dawo Najeriya sai su ƙara mana. Amma an turo mana UNICEF, CRS, Human Rights, wace tambada sun zo in ciwo ya kamo mana a sheko da gudu da magani a kawo mana tallafi. Wallahi ce amana ta. Na yi wa'azi na akan polio, saboda ana aza polio na waje. Wani kiran da yana kiran bai dace ba, wai bai dace ba. Ku kalli wannan. Bugu da ƙari haka suka yi ma ƙasar Faransa, ƙasar wannan ƙasar da ta da suna ƙasar Libya. Ƙasar Libya an kawo mata magani ta sha, maganin polio, kusan yaro 40,000 jama'a. Wallahi ashe maganin HIV da. Sai da aka sa ma yaro 40,000 suka sha wannan maganin. Ko da an ka je asibiti ana auna, gaba ɗaya ciwon HIV ya kama su. Jama'a, yaro 40,000, mutum 40,000. Kun san abin da ya faru? Gaddafi ya tuna kuma baki, kun san mutum nan da bai ɗaukar reni ko? Ya ce zai ɗo mataki, ni America ta yi bai. Ba kowa ya san tarihin gaba. An ka ce kama baki ne, ya kiyaye yi ta magana. Jama'a, yau ina ƙarshe ne? Yana lahira ko? Sai da suka yi gan su kuma ƙasa suka ba da haɗin kai, aka ba su kuɗi dala aka kashe shi. Yau ga sunan ɗan yaro da bindiga. Wallahi akwai wani da baki ne ke faɗa mai, yana program da karatu Libya da su. Ya ce min baka isa ka sai sabon mota ka shiga wata anguwa ba. Ɗan nan na ƙasar bai sai ya je gagin sabon mota ba. A tare a buge a koro shi a ansha mota. Kuma bai da mai taya an su da dan bindigogi gare su. Jama'a, aka ce aka buɗe taskar kayan yaƙi na Gaddafi. Aka kama turo mana kayan yaƙi nan Najeriya, an ka dinga sun ka shigo nan. Kai da ganin wani bahilla ce cikin bindiga, cikin daji da ta bindiga, kai ka san ba so da kuɗi ne ba. Dan me da kuɗin sayan ta? Kai da ganin wata jigida ba sai ma faɗa ma ta ƙasar waje ta ba. To da an ka zo mai faru? Ai America ta hitar da bindigogin, kun ga yanzu ta sa cuta can, ko ba haka ba? HIV zai yatsu ko ta ko'ina. So bindigogin ya za a yi sponsor ɗin su shigo Afirka? Aka dinga buɗe ƙofa ana shigowar su ta raƙumma, ana biyar su ta bododi, aka cin mu mayya mayya an kama daddaɗe musu baki, ana ba su dala ana lillike bakin sun kai shiru. An ka shigo da bindigogin, da aka shigo da su ba wasu abin da ya faru. Sai an ka tura wani plan, an ka ce cikin ƙabilu bari a dibi wace ƙabila ce tafi kowace ƙabila jahilci. Don kusan in za a yaƙe ka, za a yaƙe ka da jahilci. In kana da ilimi ba a yaƙar ka, ko ba haka ba? Mai jahilci ake yaƙa. Sai an ka to an ka diba cikin ƙabilu wace ƙabila ce, sai aka ce a Laraba hilla ne. Ba ina suka su ba, saboda ina bayan na sani ummi wa abi. Nan take aka ce an ka samu wasu ƙabilu daga cikinsu sun ka dinga cutata musu, suna kama shanunsu. Bai lace akan shara ko sallah ne. Akwai su, akwai bai lacin da akan shanu bai sallah, bai ma san ni akwai su wannan sani, bai ma sai da aka sallah ba saboda shanu. To aka zo aka kama kashe shanu su, sai a turo Yahudawa su lallabo cikin daji su kashe shanu. Sai a turo su su taho su ce musu wallahi ga masu kasan muku shanu nan, sai ɗauki bindigogi a ba su a ce ku te ku rama, sai su te su rama saboda jahilai na.
Nan take ko da an ka ahamo duniya ta su yaƙi nan, su kashe can, su yaƙi can, sai musulman waɗanda ake gani Yarabawa da menene Hausawa su ma suka arsana aka shiga. Sai an ka an kama, ai ga 'yan ta'adda nan, ga 'yan ta'adda nan, hillani 'yan ta'adda da an tare a buge su, da sun tare su buge. Su ce an kashe bai lace guda, sai sun kashe mutum 1000, so sai sun kashe kaza. To jama'a, a haka haka bala'i an ana ta mana zagon ƙasa, zagon ƙasa, zagon ƙasa, zagon ƙasa. Kun fahimci wannan? Aka kawo mana zagon ƙasa, sai da aka ga an yanzu kun ga babu halin tsaro, baka isa ka ce wani ƙauye kai ba ko wani gari. Bala'in muna kallo ta TV, muna jin labari ne, sai gashi ya gangaro, ya gangaro, ya kawo Zamfara, ya gangaro ya shigo Sokoto. Yanzu ga yanan ƙauyukan Sokoto a kashe can. To ana kashe muna damuwa, yanzu mun bar damuwa. Wallahi da an ci can na hankali wanda to cikin shiyukan mu miya daidai a ce mu yi abin da ya kamata a ce mu yi, mu kuma mu tsaya mu zama maza, mu tsaya mu ce mai karatu. Shugabannin ga ba su son mu, ba su ƙaunar mu, ba su son mu, ba su ƙaunar mu. Malaman gar kuka gani wayanda ba su faɗin gaskiya suna kama bakin su muna sauraron su, ba su son mu, ba su ƙaunar mu. Manyan da a can ƙasashe Abuja da ina ba su son gaskiya. Da suna son gaskiya, akwai manya-manyan malaman, zaratan malaman da muke da su Najeriya ko nan Sokoto, a ɗibe su su je su ba da shawara. Ana ɗibe su, sai dai a to a samu malamin da to haihuwa ta cikin zaure yake kwance, yana karantar da ashafa da qawaidi da Izziya, sai a zo a tarkata su a ce a kara makan lahu za ku je gaban shugaban ƙasa ku tattauna, jiki ne ya fara rawa. Bai taɓa zuwa gaban shugaban ƙasa ba, ya ɗauki zuwa gaban shugaban ƙasa wata izza da sarauta. Sai a tarkata su cikin shiya, a tarkata mallamai, a kira ciyama a ce an tara masu, ciyama ya ce a kira ɗan majalisa a ce an tara, sai a tura biya masu kuɗin jirgi. Malami cikin jirgi haka an ɗaure shi makarkata ɗaya kai saboda tsoro. A kai su, an ba da kuɗi a kawo musu ɗakunonin hotel, sai a kawo musu ɗakin 5,000 ko 20,000 20,000. Malami ya kwana shan AC da sai ya yi to ya ta kaki. Sai a zo da su gaban shugaban ƙasa ko sai su zauna gaban shugaban ƙasa, jikinsu na tarawa, wai su ganin suka yi wata izza ta tsayi gaban shugaban ƙasa. Nan take sai a ce ai ga ya a fara mitin, a ɗan ba su abinci su ci kafin shugaban ƙasa ya zo. Sai a ce a su musu abinci mai matsi a kawo, a sa CCTV kyamara, 'yan majalisun su koma can ba suna dariya suna gasar karkaru can. Malami ya ɗauki abinci ya ta ci, ina ta ɗauka ƙwai yana tura ga baki, wai shi wata sarauta ta. A biyo su a aza musu 'yan dala dala 20,000 20,000 su kawo murna, wai sun ga shugaban ƙasa. Ganin shugaban ƙasa wani abu na sai da sun ga shugaban ƙasa jiki na rawa, ce su ba da shawara. Sai malami ya miƙe ya ce Allah taimake mai girma shugaban ƙasa, wallahi ya kamata a biya mutane kuɗi su kama zuwa umra da hajji suna yi addu'a, an bar raba ragunoni cikin shiya shekarar ga an ba da raguna, ko babu malamin da aka kai ba me, sai su fara complain. Abinda ka nuna mana wannan ba ku bai social media Facebook ku gani ba ga su ɗan iska ba bakin ɗakin ka ba sun gaje sun ga gwadi hoton me ake ce masa Tinubu go bakin ɗakin. Na saurari gidan rediyon Saudiya, na saurara, na ji an yi magana duk za a kama suna ganin ma an kama su. To na rantse da girman Allah, haka ake bi a rushe addinin musulunci ga baki ɗaya. Da za a samu malamai ahlus sunna wanda suke jin kansu, a je da su can wanda ba su ɗauki ganin shugaban ƙasa ta tsiya ba, a zaunar da su ba, a ce su ba da shawara, su faɗi su ba da shawarwari, tsakanina da Allah za a gyara. Wallahi tallahi za a gyara wanga bala'i da ake ciki dai. To amma in an ka kawo ga kwamishinan 'yan sanda ya shigo, ɗi wata biyu ya ja kuɗi ya tsere, a ce an masa ɗi a kawo wani, ya za a gyara? Mu ko matasa an kawo mana talauci, an samu da cikin shiya, wanda kowa na faɗin ƙin faɗin gaskiya, wanda ana nuna min lokaci ko ba ni shahida ta mana fara, amma saboda ana nuna min lokaci, akwai ta muhadara ta gaba wanda za mu sake yi Allah, amma ba nan ba, wanda a takaicin takaitawa abin da zan rufewa da shi a gaba in ba mana lokaci. Jama'a, yankin shi mu nan na kasani muna fama da alloba, muna fama da matsaloli. Matsalolin da muke fama da su matsaloli na ilimi na karatu. Ban ce mutane jahilai na ba, amma muna fama da matsalar karatu jama'a, da gurɓacewar tarbiyyar matasa. Ga makarantun ne nan muna da, ga makarantar Malam Hafiz, ga makarantar Malam Abu, ga makaranta nan Balan Bala, Allah ya saka mana alkhairi, yayi muna makaranta ga ta nan, ga masallaci na yi. A takaicen takaitawa, amma kowa ya kama ɗaya ne ya basu cikin gida. Muna ta faɗa mu uwaye, muna ja mu uwaye kunni. Tun an ka ce tun geza na ɗanya ake mi lankwasarta, in ta bushe ba ta jin lankwasa. Allah ka taimaki bare bari ga sunan makwabtanmu wanda su sun ka assasa wannan shiya, ko ba haka ba? Bare bari kuma muna da musu kyakkyawan zato, ko ba haka ba? Na cewa mutane ne wanda ba mu san barayi cikin su ba, ko mun sani, ba mu san yan shaye-shaye cikin su ba.
Ba mu san mu suna da wata mummuna, ba mu san mummunar ɗabi'a su ba in ba zuwa gona ba sun shuka. Kun fahimci wannan? To amma muna ƙara jan kunne daga cikin su, su ƙara ja wasu wasu kunne. Akwai wasu daga cikin ƴaƴan su suke son su lalace, wanda mu ba mu buƙatar mu isko ka mu haɗa ma ubanka, ba mu wannan waɗi muka yi ta tasbika kowa ya jiya. Ku jawo ƴaƴanku ga jiki, suna nan suna son su lalace, su ɓata muku record ɗin na karanta su a cikin zaure da zuwa gona, su canza daga ɗa'a ƙwarai su koma mummunar ɗa'a. Suna nan kun san su kuma ku yi ƙoƙari ku jawo su. Sauran malaman da annabi suke jin inda lasfika ta kai da waɗanda ba su jiya ba su faɗa musu, su jawo su, su zaunar da su, su ba su kulawa. A tambayi yaran nan me suka so a maishe su makaranta. In ba haka nan ba, nan gaba kaɗan za su yi kuka, ko shakka ba mu. Bugu da ƙari, akwai uwayen da annan suna mun yi ta irin wayannan maganganu, su kula da yansu, suna da ƙarfin da za su kula da su ba, amma sun ƙyale su, sun ƙi kula da su ba. Ɗan yara ana ba su shawara, ana ganin su kawai su yau ga sunan sun fara fin ƙarfin wasu, suna faɗa cikin shiya da addunoni, su sari wanda suka so, su bi su taka wanda suka so, babu wanda ka iya musu magana. Akwai nau'i na 'yan luwaɗi duk a cikin shiya gani na kwaɗi, da nau'i na area boys, ƙananan yara, yaron da ka san shekaran jiya ɗiban ruwa kai marijar gate kai gida, amma sai ka gane da yuka yana faɗa da wani, ana riƙe shi yana bai bari. So kowa ya koma ya kwanta wati. Wanga advisor na ga duk uwayen da suke jina, wallahi kullukum ra'id, ko ba haka ba? Dukkaninku makiyaya ne, kiyo an ka ba ku. Ku yi ƙoƙari ku yi kiyon da Allah madaukakin sarki ya ba ku. Ku yi ƙoƙari ku kula da ƴaƴanku. Ku yi ƙoƙari ƙananan da suke tasowa ɗaukar musu mataki. In ba haka nan ba, kun ga shekarar can ayi kamfe ko shekara 3 ta wuce, an ga tona 'yan siyasa sun zo sun ce mana ƙarya, su shigo su a tara mu. Wasu daga cikin jigogin shi ga sun san su, ba sai da haɗu sunayensu ba, inda ta kama sai da haɗu sunayensu. Sun je suna ja mana su, ana kabbara, ana ƙarawa, ana ta ihu, ana ba matasa 1,500. Suna ta suna shan koko da saya, suna taima Ahmad Aliyu kowa, suna taimai kamfe, Allah ka sa ya ci. To ina jan kunne gare ku, ku san shiga, ku shiga taitayen kanku, ku san abin da ke damu matasan da nake ba shawara. Lokaci ya wuce wanda kamata a ce a faɗa ba gaskiya, ga gaskiya ka bi gaskiya. To shekarar can, shekara huɗu ta wuce, an zo an muna kare kari da sauransu, wayanda suke daure musu gindi suna jawo mana su ba, suna nan muna ganin su ko ina sayan hilayen su, ko ba haka ba? Ina ta bushashe su, ba su nan, ba su nan, mun san su, muna ganin su. Cikin shi ku faɗa min mutum guda wanda an ka ɗauka aiki. Kun san shi? Kun san shi? Sun je sun samu wasu kujeru sun tsere sun bakku nan. Sai yanzu lokacin kamfe ya su kama gangaruwa, ana gangarawa can wai ai addu'a. Addu'a gidan wa ba ku waye ba nan? Ya kamata a ce ku waye ba. Duk wanda ya to ka ɗauki makami ka ce wai ka ce wurin ka kakkatai. Sannan duk wanda ya to ma da wannan makarar littafi ni ce baka kece shi, wai mi sunanka, wai ka cika kasa. A ɗauko yar dubu guda a baka ya bani a ce a haɗu taro, a haɗu wancan masallaci a nan. Duk wanda adda hankali shi kai ya hito. Ba su ƙaunar ku, wallahi ba su son. Wallahi ba su son ku ta ku gida kawunan ku ta ku yi karatu. Da an mutu an riga an mutu sai lahira, daga lahira kuma shikenan, wa in ma wata wa in ma aljanna. Kaga akwai muharar da zan yi ƙarshe ƙarshe cikin karatu na. Sai da duk matakin da ɗauka ɗauka. Mai suna wa za ku zaɓa? Wa za ku zaɓa? Sai da in ba haka nan matsala za a samu. Saboda kuna yi na shi sani ka faɗa muku gaskiya. Duk wanda ya koma to muku ko shi awwa ban kana kayan ya to muku ya ce muku wai ku kawo listin suna ku, duk wanda sai da ƙuri'a ka ya kai jahili. Me sai da ƙuri'a jahili ne. Ya ba kuɗi ku canye ku ki zaɓa. Duk wanda ya isko ku komi geme ne komi mutunci da kai gani za a yi mitin kakkace mitin. A to a ta muku ƙarya mutum nawa an ka ɗauka ɗan sanda shi yaga ba su ga mun ɗauka ce ɗan sanda mutum nawa an ka ɗauka kaza. To muna nan muna mitin ire-iren wannan mitin duk wanda ya gayyace su taro duk wanda mu ya ce bai tare da mu ba. Baka tare da mu kuma baka shawara Allah ya sani ka ƙi. Ga takardu mutum nawa da takardu shi yaga ba su da damar da su ɗauka su bi mayaki. To wa an ka ɗauka ko ba ɗauka ba? Eh? Ko ɗan banga babu shi yaga.
Mutum 40,000 ka ba su dama su ɗauka shiru har yanzu.
Eh?
40,000 an ka ce su ɗauka shiru.
Mutum 40,000 an ka ce su ɗauka. Mutum 40,000. Ko ba haka ba? Mutum jama'a cewa an ka ɗauki mutum 40,000 aiki. To nan shi daga muna da waɗanda muna da yaƙini suna iya kai takardu a ɗaukar muna ko mutum biyar. An kai su sun ɗauka. An kai su. Ku ce ne an kai su. Ga samari nan ga sunan su samari ga suna yawo cikin shiya. Ga certificate ga diploma. Ƴan na ƙasar muna da takardun secondary school akwai mai credit 9, akwai mai credit 7, akwai mai NCE, akwai mai diploma. An ɗauke su aiki. Sun je sun yi mana hanya. Amma suna ta sayan hilayensu da to in faɗa muku da sayan hilaye sun su. Suna ta sayan hilaye, su biya suna kallon kuna sannu suna sannu su wuce. Sun bai ku mahaukata.
Sai lokacin kamfe ya baku 500 ku tashan kunu kuna kuwa. Don haka ina ja muku kunne, kada wanda aka koma gayyata, duk wanda ya kawo maka wata 'yan booklet wai meeting za a kai ma mai girmawa ne, a ku kece ta, ni nace muku. Don haka jama'a, ku ji abin da nake faɗa muku da kyau. Wanga shawara ta kuma musulunci ya ce a haɗe ta, sai mun haɗe ta. In ka ce ka dakatar da mu masallaci ko ka ce a dakatar da mu, alhamdulillah mun ƙara masallatai mu har guda biyu. Suna can mun kammala su, masallaci biyu, guda ma yanzu ana mai rafta. Mu kawo lasifika, duk abin da an kai ba daidai ba, wallahi ko kuɗi yan gaba ka ce sai mun tomo wani. Amma a ce ko ya kama baki ne yana ta wai shigo wai haddasa nawa ne yana ta ɗumuwa, kan wani gaskiya ga yaran sun lalace cikin shiya, ga sunan suna buƙatar taimako. Wanga kaga mutum da kokara da adda faɗa ɗaya kai cikin shiya, to ina ga yan siyasa sun wani gangaruwa. Ya Allah, duk wanda adda irin wanga abu, wanda adda irin wannan abin na irin wannan, ya taya taimaka ma wani ya jawo shi ya ci, ya te gehe yana cin kuɗi ne shi dai bai taimaka ma shi, ya Ubangiji Allah kai muna maganin ire-ire. Baka no going back, duk abin da abba daidai ba an ga gane masallaci ana hudi dai, sai dai a ce ai ta zurɗe zurɗe, ai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce, wallahi komai ban ce ba. Wanga hudi na ni babu ruwa na da kowa, ban tsoron kowa, duk abin da na gani wanda ya ci na gaskiya zan hode shi, komai girman ka, komai abin da ka gaban kuɗin ka ba su da min baki, alhamdulillah kari ban ka san mamaci a ci dake ban da buƙata. Duk abin da gare ka riƙe ban su, abin da nika so al'umma ta shiya ta a taimaki matasan shiya, ga sunan suna yawo cikin shiya, a to a ce ka mutum 1000, ga sunan sai in shekuna duk in tarkato su da addunonin su, ce duk mai su gida ku to mu. Amma ba a bidan muku aiki ya bata, kuna ta bata lokacin kuna kuwa cikin shiya. Allah madaukakin sarki ka ba mu lada, abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ka gafarta mana. Allah ka rosa maƙiyan mu, ka rosa maƙiyan addinin musulunci. Allah ka rosa maƙiyan mu, ka roshe maƙiyan addinin musulunci. Allah ka ƙara sa muna faɗin gaskiya a cikin zukatanmu. Ya Ubangiji, ka sa mu da son faɗin gaskiya a cikin zukatanmu. Ya Allah, kada ka sa wata magana ƙwaya ɗaya wadda a ta gaskiya mu ji tsoron wani ko tsoron wata wurin furta ta. Ya Allah, ka cire mu da wannan tsoro ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.